Ƙasar Burkina Faso ta dakatar da watsa shirye-shiryen rediyo na gidan jaridar BBC da VOA Muryar Amurka na tsawon makonni 2 saboda wasu rahotanni da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta bayar na cewa tana zargin sojojin ƙasar na Burkina Faso da yin kisan gilla ga fararen hula, kamar da hukumomin ƙasar suka bayyana a shekaran jiya Alhamis. A cikin rahoton, bisa binciken da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adaman ta yi, ta ce tana zargin sojojin ƙasar Burkina Faso da kashe mutane akalla kimanin guda 223 a watan Fabrairu kawai. A cikinsu akwai yara akalla guda 56 a wani mataki na yaƙin da fararen hula da ake zargi da haɗa kai da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Ƙungiyar ta ce sojojin sun sha yin ta'asa ga fararen hula da sunan yaƙi da ta'addanci. Ta kuma yi kira ga hukumomi da su yi bincike akan wannan kisan kiyashi da suka yi. Majalisar Sadarwa ta ƙasar Burkina Faso ta ce rahoton da ƙungiyar HRW take yaɗawa zallar ƙage ne da kuma kushe, haɗi da tsauraran kalamai akan rundunar sojan ƙasar da ka iya haifar da ruɗani a tsakanin jama'a. A dalilin haka ta dakatar da shirye-shiryen rediyon da waɗannan gidajen jaridu biyu ke yaɗawa dangane da wannan lamari. Ƙasar Burkina Faso dai tana ɗaya daga cikin ƙasashen yankin Sahel da ke fafutuka